Yanzu dokokinmu da su iya taimakon laifi? To ai abin zai baku mamaki. Wannan ta'addanci na bandits ba da ake yi a Northwest nan, Sokoto, Zamfara, ina ne, ku dubi yadda abun nan ya daga hankalin ƙasar nan. Wai sai yanzu ne ake tunanin za a yi doka 'yan ta'adda ne? Wai ana neman a yi fassara wai 'yan ta'adda ne? Yanzu ƙasar da bata tanadi waɗannan 'yan ta'adda ko ba 'yan ta'adda ba, ta shirya ma mayaƙan ta'addanci? Ko ba ku ji labarun ba ne? An zo ana tattaunawa ne tukunna, za a sa su a cikin 'yan ta'adda ko ba da a sa su ba. Mutanen da za su ɗauki mashuna da bindigogi su je su tada gari, su kashe gari gaba ɗaya, mai nisan kwana ya gudu. Wai amma har a wannan lokacin wai dokan tukunna ba a ma sa su 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba. Wai daga baya ne kotu tukunna za ta yi hukunci wai 'yan ta'adda ne. Yanzu waɗannan dokokin za su taimaki 'yan ƙasa? Ka kashe wani a bainar jama'a, ka kashe wani a bainar jama'a, a shekara 10 ana shari'a. Saboda haka dokokin su kansu matsala ne, su kansu dokokin matsala ne, dokokin matsala ne. In ka ɗauka wai akwai wani laifi da yanzu mai laifin don an kama shi za a je a hukunta shi, duk kana ɓata lokacin ka ne. Yawwa, haka da a samu lauya ya je ya noke, ya yi ta wani tambayoyi, wai lokacin da ya kisan tsakaninka da shi ya kai daga nan zuwa ina, kana kallonsa da kyau. To amma ba ku sani wannan damar ma doka ce fa ta bashi, doka ce ta bashi. Idan da dokar ta yadda in an samu ƙwararrun shaidu tabbatattu kuma aka samu tabbataccen dalili da ganganci yayi a kashe shi, da za a samu wannan damar? Saboda haka mu gyara, in mun gyara.
Yanzu misali wanda yanzu kamar wasu wata ta kira ne na ko shekaran jiya ne, ya ce akara maka lawo ni ne muka samu matsala da mijina, sai ce ya sake ni, amma bai faɗa adadin sakin ba. Daga baya sai ce wa ya fasa. To malam nasa kukubansa gaba tunda ya fasa, kai ka ɗauka wani goro ne aljuwa ke baya, daga baya a ce an fasa bayarwa. Ya ce to ai ba wasa da dokar Allah. Shi yasa tun kafin ku yi sai Allah ya ce wa tilka hududullahi la ta'taduha, dokar Allah ce kaka kusance ta. Sai ka je kai, sannan ka zo ka ce kuma ka fasa, sai ce ƙarya kake tasa, gobe ma ka ƙara. Kun gane? Sai abu na gaba, sharrin shedan. Kuna jin shi a bakin mutane ko? Wallahi sharrin shedan ne. A ce kayi nadama abin nan da kai me yasa kai ce wallahi zan kashi daɗe, wallahi sharrin shedan ne. Da gasken ne sharrin shedan ne? Me Allah ya faɗa cikin suratu Saba'i? Wannan ayar cikin suratu Saba'i Allah ya ce menene wa ma kana alaihim, menene ya aya take? A wancan suratul Araf ne, wannan cikin suratul Saba'i ne. Yawwa, inna lina'lamu man yu'minu bil akhirati mimman huwa min hami fi shakk wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz. Allah ce shedan bai da iko akan ku sai in ku ne kuka bashi kai ya hau. Kun bayanta? Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum, shine na cikin suratul Araf. Kun gane? Wancan da cikin suratul Araf kenan. Wannan cikin suratu Saba'i shine ke cewa bayi da iko akan ku sai dai mun bashi ne yana ba ku, yana rikita lamuranku domin mu gane cikinku waye mai yin addini da gaske ma kanshi fada kar ya bi shedan. Isa ga ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwatu shaytan, kakku bi abin da ya shafi full step na shedan, zai kai ku ya baro ku. Har wa cikin suratu ya sai yake cewa wala qad adalla minkum bi jibillan kasira afala ta'qilun. Ya batar da mutane da yawa kafin zuwan ku, ba za ku hankalta ba? Eh, ba wanda zai je zina bai san cewa ba kyau ba, kuma bai san akibar abin ba. Ba wanda zai sha giya. To amma duka in sun yi sai su ce waye sharrin shedan ne. Shin a lokacin da kai abin Babu yanzu misali akwai wanda sharrin, na yadda akwai wanda sharrin shedan ne. Bari in bambanta muku abin. Wanda bai taba yi ba, bai taba yi ba tun da yake bai taba zina ba, sai wata mata ta shigo rayuwarsa kuma baya so. A rana ɗaya sai kafansa ya zille ya yi. Sharrin waye? Sharrin kansa ko sharrin shedan? To a nan sai a ce tunda ba halin shi ba ne, sharrin shedan ne. Yanzu shedan yawa, tunda Allah ya faɗa yake cewa fa in ma yanzagannaka shaytanu nazgun ko fasta'iz billah. Idan shedan ya ziga ka, ya ja ka, ya ja hankalinka, ya ma huduba, ka nemi tsari daga wa? Daga Allah. Wannan shine abin da nake so jama'a su bambance. Akwai wanda ba halin shi ba ne. Lokacin da aka kamo wani a zamanin Sayyidina Umar yayi sata, sai ce a yanke mai hannu, sai ce khalifa musulmi, wallahi wallahi ban taba sata ba sai yau. Me yake nufi kenan? A daga mai kafa tun da yau ya fara. Yanzu dai wannan sharrin shedan ne. Sai khalifa musulmi ce ƙarya kake yi, ai tun da Allah ya tona asirinka ba yau ka fara ba. Ko da aka yanke mai hannu da aka bincika aka ce wannan ita ce ta 70 a cikin sa'atansa. A kama yadda za a gane bambancin sharrin shedan da sharrinka. A zamanin kuma khalifa Umar ne ya hana yanke hannun barayi lokacin da aka shiga talauci, da mutane suka shiga halin ha'ulayi, irin dai halin da ake ciki a Najeriya. Kun fahimta ai? Dan na san shi ne za ku fi ganewa. Sai da Umar ya hana a daina yanke ma barayi hannu. Duk wanda kaga yayi sata a wannan lokacin ba halin shi ba ne, matsi ne yasa ya je yi. Amma ka je ka duba littafin malaman fiqh, akwai inda malaman fiqh suka zo a babun darura suka ce ya halatta. Kai bari da in kyara wannan fatawar saboda wani in yaji zai je juya ta. Zai ce da to da bash saddu zari'a. Ko gane ai. Akwai bata shi yasa wasu malama suna da matsala. Sai ga mutane duk abin da ya zo sai a tattauna shi, duk abin da ya zo ya ce a ilimi ne dole a ba mutane, baka duba wanda suke gabanka. Akwai wannan ka faɗa a gaban su ba matsala, ba abin da zai faru, sun gane karatun. Wani ko ba zai gane ba. A yanzu zai ce ai malam ne ba da fatawa. A kun gane ai, to ba ruwana, ba za ku ji ba. Ba za ku ji ba. To a taƙaice kaga yanzu a zamanin Umar da ya ce a daina yanke hannun barayi saboda suna sata, saboda a lokacin an shiga halin talauci da fari, an san galibin al'umma da suke sata wannan lokaci halin kunci ya kai su, da za a samu walwala za su daina. Ko ba haka ba ne? To kaga yanzu ma shi ma ke da nafin da ake yi, da ƙasar za ta samu walwala za a rage, wala za su daina. Bakin talauci ne kai mutane da yawa. Na gaya muku wannan harkar. Yanzu nan kwanan na a Kano ba ga bidiyon ba, wani ne yaro ne dan matashi shekara 25, wai ya kai kanshi gidan rediyo ya ce shi faɗan kidnapping ne, da aka ya kawo kanshi ya tuba. Aka ce mutane nawa ka kashe? Ya ce 5. A ina ka kashe? A hanyar waya. Shi ƙarya yake, shi ba ɗan kidnapping ba ne, bai taɓa kashe kowa ba. Da aka zo shi ya zata kawai kana wai abin da ya sa ya je can gidan rediyon saboda ya ji labarin cewa wai in ka tuba akwai alheri da gwamnati take yi, wai za a baka kuɗaɗe, za a baka kuɗaɗe ka je ka ja jari tun da ka tuba. Kamar yadda kuka ga ana ma tubabbun 'yan Boko Haram. Yasa kuskuren da wannan gwamnatin take, da gwamnatin ƙasar nan take tun daga lokacin wancan mai almafa aka fara wannan shirman cewa wai mutum ɗan ta'adda ne har ma ya fi wanda ba ɗan ta'adda ba gata. Ba ga har zanga-zanga suka yi ba a Borno? Har zanga-zanga suka yi saboda samun guri. Menene akan ma me suka zanga-zanga? Ina mamanta. Wai da aka zo aka kai shi hannun 'yan sanda, da 'yan sanda suka fara bincike ce wallahi ƙarya nake yi. Baka taba kashe kowa ba? Ya ce Allah ba abin da ya taba kashewa ko kaza bai. To me ya kaka? Ya ce wallahi talauci ne bai yawa, kuma ya ji labarin cewa in ka tuba a harkar kidnapping to gwamnati za ta ashe ka har 2,000 a kula da kai a baka jari. Ya ce shi yasa shi ya zo ya yi ƙarya da a bashi wa jari. Sai aka ce to kai baka san, ya ce shi bai san cewa idan aka zo sai an hada shi da 'yan sanda ba. To kuma da ya zo sai aka hada shi da 'yan sanda aka bai binciken kwakwaf. Ya ce za a ba hannun 'yan hizba ya je ba da ya sha bulala. Da ba goma zai kara ba.
Haka fa ake yi fa. Yanzu wannan bai baka misalai ba? To kaga yanzu misali, inda a ce gwamnatin ƙasar nan da sauran masu hankalin ƙasar sun san abin da ya kamata, yadda ake cikin talauci. Yanzu ka duba jihar Kaduna. In kaga talaucin da ake cikin jihar Kaduna, za ka sha mamaki. Amma ba abin da ya shafa al'umma, welfare ta al'umma. Amma dai an gyara ƙasar, an gyara garin, an yi titi, an yi komai, amma cikin mutane din yunwa. Ko ba haka ba ne? Wani abin sai ka duba ka ga me zai je ko ya kai ko. An ce akwai yan ma'aikata da suka shiga aikin gwamnati da takardar bogi, za a kore su. To idan ka duba yanayin da ake ciki, ana fama da 'yan ta'adda, wayannan ka kore su, to ba gwarar da suka zo suka shigo suna aikin ba kuma ba su je sun yi ta'addanci ba, gwarar su takardan boge ne ma. Wani kashe mutum yake yi, wani sace mutane yake je kashe, gwara haka da sauƙi sauƙi akan sauran. Don ka kore su mutane 200, ka kore shi, in sun ɗauki bindiga za su tada gari. Wani abin sai ya riƙa yana dubawa. To abin da nake so mara magana gashe shine matsala ta abin da ya shafi jinya, shine kafara. Hadisi na makaranta wannan shi nake so in kawo, guda biyu nake so in kawo yanzu. Na farko, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan annoba ya shiga gari, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya annoba in ya shiga gari ya halin, Annabi ya ce wata azaba ne Allah yake turo ta ga mu'minai. Idan ya turo ta a ƙasa ko a gari, to wannan azaba sai ta zama rahama ga masu imani, sai ta zama azaba gawa ga kafirai da munafukai. Amma su ko masu imani takan zama rahama gare su. Kun fahimta? Yanzu misali, ƙasa na fama da talauci, ko ba haka ba? Ana fama da abubuwa. Yanzu wannan musibar da ta tsadan abinci, ta kashe-kashe, ta matsin rayuwa, rashin wutan NEPA, azaba ce Allah yake turo mana saboda halinmu. Amma wasu ai ba hannunsu a ciki, wasu ba maciya amana ba ne, wasu suna kula da addinin Allah. To ita wannan azabar in ta zo ta tsadan abinci, to su rahama ne a kansu. Ma'ana madadin ya zama na cewa azabar ta shafe su ta wuce a banza, sai ya zama kafara ga zunubansu. Su kuma masu saba ma Allah da suke sanadin azabar ta samu al'umma, to su kuma tukuici ce daga Allah, tukuici ce saboda sakamakon wa ayyukansu. Wa Allah laysa lil insani me illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Wannan shine abin da nake so ku bambanta. Kai da Allah ya jarabce ka cikin Najeriya, aka halicce ka a Najeriya, aka haife ka a Najeriya, a cikin wannan yanayi kuma kana bauta ma Allah, wannan rigimar ta ratsa da kai ko 'yan bindiga suka ratsa da kai, rahama ce gare ka, azaba ce ga masu fasikanci da munafici. Wanda aka kashe shi a wannan harkar, to kaga ya zama hutu ne gare shi, hutu ne gare shi. Ma'ana yanzu kaman kaya ne ya ɗauko suka karɓe kayan, ma'ana ya ɗauko lodin zunubi, sun kashe shi, sun raba shi da zunubi. To ma'ana abin da nake so ku fahimta, ba ma a annoba kaɗai ba, duk wata fitina nau'i, idan har Allah ya jarabci al'umma da shi, rahama ce gawa ga mumunai, sannan azaba ce gawa ga fasikai da fajirai. Allah ya tsare mu. Haka galimai ya zo a nan za mu tsaya. Allah ya kare mu ya kuma ba mu daman kiyayewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.